Ku ci gaba da faɗa ma Allah abin da kun ka saba faɗa, Allah yana karɓar addu'ar bayi ne. Muna roƙonka Allah ka kawo mu ƙasar mu zaman lahiya. Miyagu, azzalumai, maciya amanar ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ko yanzu dai asirin su ya tonu ko bai tonu ba? Yanzu akwai wani wanda ka shakka cewa sulhun da aka yi da 'yan ta'adda yaudara na? Akwai wani wanda ka shakka? Wallahi har waɗanda suke turawa a yi sulhun yanzu su sun san su isa su hito su kalli idanun koya idanun mutanen arewa su ce a yi sulhu ba. Ba su ba, har mallaman da aka izawa yanzu sun fara kame kame. Ashe kenan komi nisan dare sahiya za ta waye. Wallahi Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Mun sha faɗi muna maimaitawa, sulhu da waɗannan 'yan ta'adda shi ma ta'addanci na, saboda ba su raga ma na kusa, ba su raga ma na nesa, ba su bambantawa tsakanin yare ko addini, kowa kashewa su kai. Tsakaninku da Allah, kana tsammanin irin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke ta'addanci, in uwan mutunta an hakawo 'yan ta'adda su aje mata, ko yaƙi aka yi yaƙi wanga ba a kashin mata, ba a kashin ƙananan yara. A kawo mata a aje, a ɗora ɗauka kan bindiga ana buga musu ga goshi, goshin mace ya fashe, sai wani gobe ya dawo ya ce zalunta su an kai. Allah shi isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Ya Allah, ka isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Manzo Allah ya daɗe da ƙare magana. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi a cikin shugabannin ku waɗanda kuna son su suna son ku. Muna son waɗanga? Wallahi Allah ya san ba mu son su. Su ma sun san ba mu son su. Don shi muka ta addu'a, ya Allah, wannan dimokuraɗiyya Allah ka wargaje ta. Ya Allah, ka ruguje dimokuraɗiyya. Wallahi ba abin da ta kawo mana in ba musiba ba. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Waɗanda kuna son abin ku suna son ku. Talakawa suna haba haba da shugaba, shugaba yana haba haba da su. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna addu'a gare su, suna addu'a gare ku. Da an ambaci shugaba, talakawa su yi ta addu'a, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya jidda haƙƙin da ya kamata a ji suwa. Tsakaninku da Allah, waɗanda shugabanni sun ji suwa? Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum. Masharranta a cikin shugabanninku waɗanda kuna kin su suna kin ku. In an ambaci shugabanni, talakawa takaici suka ji saboda ya zalunce su, ya ci amanar su, ya bar su ana ta kashe su. Kuma wallahi akwai abin da aka iya wa waɗannan 'yan ta'adda, amma miyagu sun hana a yaƙe su. Ya Allah, muna roƙo ka isan muna gare su. Shine wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna la'anta su, suna la'anta ku. Ba umarni na manzon Allah ya ba su ba, amma wannan alamun min alamin nubuwa, abin da zai faruwa kenan. In kana son a yaba ma, kai abin ƙwarai. Wai don Allah yanzu sai an ce ma dan arewa ya ɗauki mataki, sai an ce ma ka sabunta ƙuri'arka? Wallahi wajibi na ma gare ka, in dai kana kishin kanka, kana kishin addininka, kana kishin al'ummarka, ka fashe da kuka. Waɗannan 'yan ta'adda da Murtala Asa da ya buɗe wuta yana cewa ta'addancin da suka yi babu abin da an kai musu. 'Yan siyasa fa sun ka kewaya, sun ka ɗauki hayan mallamai, an ka rinka tura su suna bayanai cewa su ma 'yan ta'adda zalunta su an kai. Wallahi akwai malamin da rantsuwa yayi da Allah, ya rance da Allah, in ka san zaluncin da an kawa waɗannan mutane, in kai an kawa ko kai kana ɗaukar bindiga. Saboda mi? Saboda naira, shegiya naira. Akan naira banza abin da zaka mutuwa ka bari. Wai abin da ya kasun ya ce muna, wai waɗannan fulanin na daji, su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauransu, wai zalunta su an kai, an kai su gaban goshe sa su. Don Allah wannan ya ma yadda akwai alkiyama? Muna roƙon Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da ire-iren su. A wannan ƙasar fa, saboda Murtala Asada ya buɗe irin wannan wuta, yan siyasa sun ka sa mallamai suna maganganu. Akwai malamin da ya sha naira, abin da ya ce ya rance da Allah waɗannan yan ta'adda suna girmama mallamai. Wai suna girmama mallamai. Tsakaninku da Allah, miya amfanin girmama malami ga wanda zai ɗaukar bindiga ya aza ga musulmi, ya take shi, ya halbe, ya ɗauki yuka ya yanke musulmi ta bayan wuya ne? Mutane na nan waɗanda an ka yanke ta bayan wuya, wanda za ka ce yana girmama mallamai? Kai sai da ta kaiwa saboda a daɗaɗa ma 'yan siyasa rayuwa, a nuna musu an wa Murtala Asa da martani, malamin addini ka tashi ya ce wai wallahi ta'addancin 'yan sa kai ya hina 'yan bindiga. Don Allah wannan wallahi ko mata ne so san ƙarya ta shi. To amma abin mamaki, yanzu ba ta caɓe ba. Yanzu hatta mallaman da an kasa kwamitin sulhu suna nan suna son su yomi, suna son su sawo kura da fatar akuya. Sai su dawo ka to mutanen da kun ka ce suna jin wa'azinku, wani malami cewa da sun ka zo sun ka buga musu wa'azi, wallahi kuka an ka fashe da wai dan ta'adda ya fashe da kuka. Kai, annabi yayi gaskiya, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya kaɗe. Wallahi manzon Allah in ya faɗi magana, je ka bi ta ɗai, za ka ga abin da manzon Allah ya faɗa shi ka tabbata. Cikin waɗanga 'yan siyasan na faɗa muku, akwai lokacin da can baya ya tafi wurin 'yan ta'adda tare da wasu, wallahi abin da ya ce ma 'yan ta'adda zalunta su an kai.
Wa zalunce su? Don Allah, akwai wani ɗan Najeriya da ba zalunce? Duk da muna an zalunce mu. Akwai wani ɗan Najeriya? To shikenan, in zalunta su an kai, shikenan sai su ɗau bindiga su rinka kashe mu. To mu abin da muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, wannan gwamnati in za ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba ta nasara. Ya Allah, in za su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wani shugaba tun da kansila har shugaban ƙasa, duk wanda bai da manufa na a kawo ƙarshen ta'addanci, Allah ka ƙwace mulki gare. In mulki yaka nema, Allah kakka bashi. Wallahi ya ku al'umma, ku yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a talaka. Manzon Allah ya kwaɗi haka. Akwai bayi na Allah waɗanda Allah yana karɓar maganar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda yayi gizo, yayi kura, in ma ya ta sama ƙofa kura sai akai, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi. Don Allah, akwai imani ga irin waɗanda shugabannin da suna gani ana ɗaukar mu yanzu cikin wannan satin wa cikin awanni da ba su wuce 24 ba sai da an haka shi sama da mutum 200 tsakanin Katsina zuwa ina, zuwa Kwara, an ka kashe sama da mutum 200, wani an hakwanta lahiya lau. Ya kuka tsammani inda ana barna ko Akwa Ibom ko Edo ko kudancin Najeriya an kashe yan ta'adda sun zo sun ba mutane irin wannan kashin, zauna lahiya? Amma ina sarakunan mu? Ina 'yan siyasan mu? Mafi yawa ma in ka ji ana maganganu akan wannan matsala, masu addini na. Babu ruwan 'yan siyasa, babu ruwan sarakuna. 'Yan siyasa zaɓen 2027 ya dame su, sarakuna abin da ya dame su hakkin ganin wata na. To ranka daɗe, hakkin kana, amma hakkin kashe mutane fa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan abin da ka faruwa arewacin Najeriya, Allah ka sani kana iya maganin waɗanda sun kaɗar mai 'yan ta'adda gindi. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, turuzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, masu taimaka ma turuzan birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan daji, ya Allah kana iya maganin su lokaci guda. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Wallahi ku tashi ku yi ta addu'a kuna faɗa ma Allah. Amma abin da nika faɗa muku, tunda manzon Allah yayi tanadi, yayi tattali, wallahi ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba ƙuri'a ba. Kai yanzu ba sai an faɗa ma cewa wai ga wanda za ka zaɓa ba, kai da kanka wallahi in dai kana da hankali ka san ya kamata ka gano cewa babu wata jam'iyya. Na faɗa muku da PDP da APC da NNPP duk gaba ɗaya jam'iyyun iri gudana, wuri guda suka haɗuwa jirgi, wuri guda suka shiga jirgi, ba kujerar da kuka zama suka zama ba. In sun tafi ƙasashe wuri guda suka haɗuwa, su yi kyakkewa, su yi dariya, su yi komi, sun maishe ku mahaukata. To ku gwada musu cewa da hankalinku. Ta ina za ku gwada musu da hankalinku? Ko da mutum kadibawa ko da 12 kai yana zuwa ya ji cewa ko da kaji mutum na ƙorafi ran zaɓe ya faɗi. Ku ɗauki wannan ƙa'ida. Wanda duk san azzalumi na saurara, kana jin ya ce an kan zo an yi muna, to ka ɗaya ɗauka ya faɗi, ya daɗe da faɗuwa. Na faɗa muku wallahi ɗan siyasa ya fi son uwa ta ta mutu da ya faɗi zaɓe. Shi yasa nika cewa mu ruhe da addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai ka karɓa addu'a. Ya Allah, muna roƙonka duk wani azzalumi, Allah ka kai muna shi 2027. Ya Allah, duk wani azzalumi ka kai muna shi 2027. Ya Allah, wannan ƙasa hannunka take, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka san maganin kowa, ya Allah ka yi maganin kowa. Ya Allah, duk wanda an matsala arewacin Najeriya, Allah ka sa mai ciwon yoyon hitsari. Ya Allah, ka kace mai hanji cikin ciki ne. Ya Allah, ka tattara waɗanda an matsala a cikin harkar tsaro cikin jirgi, ka ƙone su lokaci guda. Ya Allah, ka tattara su gaba ɗaya ka kashe su. Ya Allah, in siyasa suka ka wace siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka ka wace kasuwancin su. Ya Allah, duk abin da suka takama da shi da izzar da suka ji, ya Allah kana iya kare ta, Allah ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, masu mulkin da adda dama na su kare jini da lahiya da mutuncin mutane sun ka kiya, ya Allah kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka san wanda aka kare mutum inda bai ɗoruwa, ya Allah ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya gare ka. Na faɗa muku ku jefa musu tambaya wai ina magana shari'ar Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.